Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. A madadin tambayoyi da za mu amsa, zan yi amfani da wannan dama wajen mika ta'aziyya ga iyalai da dangi na ɗaya daga cikin almajiran wannan masallaci, wannan makaranta tamu mai albarka, shine ɗan uwa Malam Jibril Sani, wanda haka shine asalin sunansa, amma ya fi shahara da Halifa, wanda ranar Litinin yau kwana 5 kenan ana jibi zai rasu. Ran da muka yi tafsiri a wannan masallaci yana zaune a wancan ɓari. Wato watakila wasu ba su san alaƙar da ke tsakanina da shi ba na karatu. A zan iya cewa dukkanin karatuttukan da nake yi duka shine sababi, duka da na nan masallacin, da na masallacin Bilal, da na masallacin ITF, da kowane masallaci da ka sani shine sababi. Me yasa na ce shine sababi? Saboda ina faɗa ina maimaitawa, shine ɗalibina na farko, mutumin da ya sa littafi a gabana na fara karantar da shi, shine na farko na farko, kuma ta dalilinsa, ta sababinsa aka samu ɗalibai da yawa. Wajen 2009, shekara 16 kenan, na zauna a gidansu, a shagon gidansu. A lokacin ina zuwa Kwari, ya nemi in sa masa littafin Bulugul Maram, zai sa littafin Bulugul Maram a gabana mu fara karatu. Na sa masa lokaci da safe muka fara karatu da shi. To ganin cewa yana da abokai da yawa, sai ya janyo abokansa. Daga mutum ɗaya sai suka zamanto biyu, suka zamanto uku, sai ya zamanto nan ɗakin, wannan ina baku labari ne tun kan na ya aure, nan ɗakin da nake kwana ba zai ɗauke mu ba saboda yawansu. Yanzu sun kai kusan mutum 10, kuma duk abokansa ne. Da haka sai muka ga to yanzu ɗakin ba zai ɗauke mu ba, dole mu fito ƙofar gida. Sai muka samu ƙofar gida rila na wani bawan Allah, tun kafin ma ya gama ginin sai ya tare, muka fara karatu a nan. Ya zamanto dai kamar shine babba a cikin ɗaliban, ba babba na shekaru ba, shine dai sila, shine dai sila. Karatu muke da wuya, al'umma kuma sai suke zuwa su wuce su ga ana yi. Wannan ya nemi izini ya zo ya zauna, wannan ya nemi izini ya zo ya zauna. Haka dai makaranta ta cika. Bayan mun gama da Bulugul Maram, sai muka dawo da baya muka ɗauko Arba'una Hadis. Bayan mun gama Arba'una Hadis, muka ɗauko Kitabut Tauhid. Duk muka yi sauka tare da su. A zan manta ba, a 2010 muka gama Bulugul Maram, saboda karatu a wancan lokaci ba fa karatu ne na wani dogon bayani ba, a ja a fassara, a fara riƙewa a matakin farko tukun, inda tambaya sai a yi tambaya. Akwai wani Malam Aliyu Hamza, ma'aikaci ne a ITF, ya tashi a nan unguwar, ya zo shigewa kullum, idan zai shige sai ya ga muna karatu. Rannan dai sai ya tsaya, sai yake cewa to dai zo ya fara halartar karatu, yana neman izini a wajena. Na ba shi izini, ya sai littafin Bulugul Maram. Da shekarunsa da girmansa yake zuwa ya zo mu zauna mu yi karatun tare. Daga nan shi ma sai ya janyo Malam Sabo Abubakar Sabo Ɗan Batta, shi ma ya fara halartar karatu. Sai ya zamanto su ne dai manya ta fuskar kuɗi, su ne manya ta fuskar shekaru. Suka samar mana tabarmi, suka samar mana da fitullu na karatu. Haka dai aka tashi. A lokacin akwai ɗan kiriniya, muna karatun kuma za a je a ɗan buga bol, mu je mu yi karatu mu zo mu buga bol. Kuma ba su da wanda suke zuwa wajensa su yi karatu irin wannan sai wajena. Haka dai matasan hankalinsu ya dawo kan karatu sosai, duk da akwai ɗan kiriniya na son zuwa a je a kalli bol kaza da kaza, abin yana ɓata mun rai, amma dai ya zan yi, har ma aka samu zuciyarsu suna son karatun, ai alhamdulillah. To shi wannan Aliyu ITF ɗin sai ya nema min karantarwa a nan ITF, tunda suna ɗan samun hutu na awa 1 daga ƙarfe 2 zuwa ƙarfe 1 zuwa 2, maimakon su zauna su yi ta musu da jayayya da kaza da kaza, ya kamata a ɗan sa musu wani littafi su fahimci addininsu.
Yawanci zaka ga ma'aikata ba su fiye damuwa da karatun addini ba, su suna ganin kamar sun tsira. To shi Aliyu ITF kaga shine sila sababi na zuwa karatu na a ITF, wanda ya ziga shi mun doshi kusan shekara 16 su ma muna karatun tare da su har yau. Kuma ko ranar Larabar da ta wuce na je mun yi karatu da su. To kaga sai mu ce shi Malam Halifa marigayi shine sababin karatun da shi Malam Aliyu ITF ya zo, sannan Malam Aliyu ITF kuma ya zamanto sababi na karantarwa ta a ITF. To shi Malam Aliyu ITF kuma yana daga cikin kwamitin da suke gina masallacin Bilal da Sabo Dan Batta. Lokacin da aka gama gina masallacin Bilal, sai aka zaɓe ni na zamanto ɗaya daga cikin limamai. Ni ne liman na ɗaya, Malam Muhammad Yusuf liman na biyu, Malam Awwal Alhikima shine liman na uku. Kuma ba wai dan na fi su shekaru ko na fi su karatu ba, abinda suka duba a wannan lokacin, saboda ina da aure, su kuma ba su da aure, da haka sai suka sa na zamanto liman. To kaga tunda an gina masallaci za a yi sallah da kuma me da karatu. Wannan karatun da muke yi a nan sai muka dawo da shi masallacin Bilal. To shine tarihin karatu zuwa na Bilal da kuma karatun da muke a Bilal. Kaga dai shi Malam Halifa har ila yau dai shine sila. Wannan karatun na masallacin Imam Ahmad bin Hanbal, na yi aure, ban daɗe da aure ba, bai fi shekara, bai fi wata 2 ba ko wata 3, sai shi dai Malam Halifa ɗin yana zuwa karatun Ƙur'ani wajen Malam Zikiri wanda yake min jan baki. Yana zuwa karatun Ƙur'ani, sai nemi Malam Zikiri ya zo ya same ni in sa darasi a nan ƙofan gidan Alhaji na Riyadu Salihina. Suka yi magana. Malam Zikiri a lokacin ni dai na san shi a unguwa, shi ma ya san na unguwa, amma babu wata mu'amala ta shiga tsakani. Da haka shi ne dai ya kuma gaya wa Malam Zikiri su neme ni in zo in sa darasi a nan. Malam Zikiri ya je suka yi magana da Malam Ali, Malam Shu'aibu, shi ma shine farkon mu'amala ta da shi. Ina gidana lokacin, ina nan wajen hanyar unguwa Amare, suka yi sallama, muka gaisa da su, aka ce to ga abin da ake buƙata. Na yadda na amince. Kaga dai wane ne silar? Shi dai Malam Halifa. Muka fara karatun a nan ƙofar gidan Alhaji. Na zo na tsuguna na gaishe da su Alhaji, aka gabatar da ni, muka fara karatu. Har aka zo aka gina wannan masallacin, muka taso daga nan ƙofar gidan Alhaji muka dawo nan masallaci. Wannan ina muku magana yanzu shekara 10 karatunmu na nan. Yanzu ga shi a dai karatun Ƙur'ani abin da ya rage mana mu yi sauka bai wuci ka ce izu 20 ba tun da muka fara tafsiri a nan. Gashi mun sauke littattafai da yawa ta dalilin wa? Shi dai Malam Halifa. Na same shi ɗalibi ne mai biyayya, na same shi ɗalibi ne wanda in na ce e to a e ɗin za a tafi, in na ce a'a a a'a ɗin za a tafi. Na taɓa shiga matsaloli na kuɗi wanda Allah kaɗai ya san na shiga wannan matsala, sannan sai shi albashinsa da yake ɗauka na aiki a gidan biredi, lokacin na aiki a gidan biredi ana ba shi ko ƙwandala ɗaya bai ɗauka ba, ya zo ya bani dan na warware wannan matsala. Ba wanda ya sani. So biyu kuma haka yake faruwa. Haka lokacin da na yi aure. Saboda haka na zauna da shi tsawon, zan iya cewa shine sila na duk karatuttukan da nake. Don daga wannan karatun kuma sai wancan karatu, daga wancan karatu sai kuma dalilin wancan karatu. Amma tushen karatun shine tushen karatu. Ban taɓa zaton za a kai ranar da zan karantar da wani ba. Ni ina karatuna ne, ina neman karatuna ne a wancan lokaci don na fahimci addini, kar na zauna cikin jahilci. Kuma a lokacin ma ban ma fiye nuna kaina ina son karatu ba. Lokacin da zan fita in je in ɗauki karatu a wajen malamai, ba za ka gani da littafin a hannuna ba, kuma ba za ka gani da wasu kaya ko wani hula da za ka ce wannan ustazu ba ne. Cikin ƙananun kayana nake fita na je na nemi karatu. To shi ne ya lura ya gane lokacin muka ya nemi muka fara karatu da shi. Shi ne sila. Da haka shi yasa nake faɗa a kowane lokaci, duk karatuttukan da nake shi ne sila. Don babu wani wanda na taɓa sa littafi, ya sa littafi a gabana na karantar da shi farko sai shi. Sai kuma 'yan uwansa ɗalibai waɗanda ya janyo su muka fara karatu da su. Alhamdulillah, ya fita sana'arsa, Yau kwana 3 kenan ko 4 ya gamu da ibtila'in da ya gamu da shi ta hanyar jan wutar lantarki. Allah ya karɓi rayuwarsa. Muna mika ta'aziyya ga mahaifinsa, danginsa, 'yan uwansa. Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Ya samu kyakkyawan shaida daga bakunan mutane da kuma abokan zama da abokan mu'amala. Da wahala ka ji an ce an raba shi faɗa da wani, ko ya shiga rigimar da ba ruwansa, ko ya shiga hayaniya, ko ka ji muryarsa ana cacan baki da shi, ko ana ɗaga murya da shi. Da wahala, da wahala. Ka duba yadda ƙwallo take shiga zuciyar mutum. Na yi lokacin da iya ƙoƙari na ya daina kallon bal, duk da abin ya zamanto musu ɗabi'a, amma wallahi tallahi ni a iya abin da na sani an yi lokacin da ya daina, an yi lokacin da ya daina, ya fitar da abin kwata-kwata a cikin zuciyarsa. Ka duba yadda abin take kama zuciya, amma saboda alaƙarsa da karatu yau da gobe da kullum da jajircewarsa, kusan yawanci karatuttukan da muke anan da shi muke yawanci. Allah ya gafarta masa, Allah ya gafarta masa, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama. Danginsa da 'yan uwa da suka yi wannan rashi da mu, muna roƙon Ubangiji subhanahu wataala ya sa mutuwarsa ta zamanto mafi alkhairi gare shi sama da wannan rayuwa. Allah ka yafe mana kurakuranmu. Sannan lokacin da aka yi rasuwa, kusa a nan gida Alhaji ake karɓar likkafani, to kuma an ce kusan tsawon wata 2 ko Alhaji wata 8, wata 8 likkafani ya ƙare. To kun ga akwai buƙatar a ɗan yi wani hoɓɓasa kenan, duk da cewa ga matsalolu da yawa da masallaci take fuskanta, ba mu da har yanzu dai kaga dai muna amfani da inji, yayin da wasu masallatai da yawa sun ma jingine inji, amma manta da inji. Har yanzu muna amfani da inji mai gas. Kamata ya zamanto muna da sola mai ƙarfi da za mu sa, wanda zai ɗauki ko da ba fanka ba, ya ɗauki amplifier da sauransu. Muna da gyare-gyare da yawa, amma dai har ila yau dai ba za mu gajiya ba wajen bayanin likkafanin ga wanda Allah ya hore masa. In muka zo karatu ranar Lahadi, za mu buɗe ƙofa ga waɗanda suke kawo taimako, sai a kawo na siyan likkafani a aji, ba sai an zo kuma ana ta neman likkafani a ce shago an rufe ko kaza ko kaza ba. Allah Ubangiji ya taimaka, Allah ya agaza. Ba sani ba ko akwai wani mai tambaya.
Na.